Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan ce ƙaddarar mu kashi na 45.
Cike da matsanancin tsoro ta riƙo shi gaba ɗaya, nan suka zube a kan gadon, sai ga rashe-rashe kwance a saman jikinta, ya danne ƙirjin shi da nata yana fitar da numfashi da huci mai zafi, yayin da idanun shi ke kallonta. Numfashi yake fitarwa da ƙyar har lokacin, yayin da ita kuma idanunta a rintsa suke still tana ganin duhu. Cikin lokaci ƙanƙani ta fita daga cikin hayyacinta, hawaye ne kawai ke zuba a idanunta. Ya tsira mata nashi idanun yana kallon kyakkyawar fuskarta wadda ya mara. Yayin da idanun shi ke kallonta, numfashinsa yake fitarwa da ƙyar. Har lokacin idanunta a rintsa suke tana ganin duhu, cikin lokaci ƙanƙani ta fita daga cikin hayyacinta. Hawaye ne kawai ke zuba a idanunta. Ya tsira mata ido yana kallon kyakkyawar fuskarta wadda ya mara. Gaba ɗaya ya kasa ƙwaƙwaran motsi tare da jin haushin marin da ya mata, gashi har shatin tafin hannunsa sun nuna akan fuskarta. Nan nauya ajiyar zuciya sauke ganin numfashinta na ƙoƙarin barin jikinta saboda sakan mata ƙarfinsa da ya yunƙura ya miƙe tare da janyo ta zuwa jikinsa ya rungume ta tsam ba tare da ya san ya aikata hakan ba. Fat Lion. Ya kira sunanta yana shinshina wuyanta. Me yasa kika raina ni da yawa? Kin sani na sani, kowa ma ya sani, ba na sa raini, ba na son ina magana na ƙasa da ni yana maida mun martani, ba raina na gaba da ni ba. Ta ya kike tunanin zan ɗauki raini daga ƙannena, balantana ke da kike da matsayi biyu a wajena? Ya juyo da ita suka fuskanci juna, zuciyoyinsu na bugawa da matsanancin ƙarfi. Hannuwan shi duka riƙe da kuncinta yana shafa inda ya mare ta. Me yasa Fat Lion kika raina ni? Kin kasa fahimta ta. Kina ƙasa da ni, dole ki bi ni, sannan dole ki mini biyayya. Ko ban girme ki ba, daraja aurena da ke kanki ya kamata ki mutunta ni. Me yasa zan dinga faɗa kina faɗa? Gaba ɗaya ya manta kanshi, ya dinga furta mata magana masu sanyi, a tunaninsa faɗa yake mata yana shafa fuskarta. A ɓangaren mama kuwa, da sallama ta shiga ɓangaren Hajiya Inna, ta durƙusa har ƙasa a gabanta tana cin abinci. Ina yini Inna? Da hannu ta amsa mata, ta mai da hankalinta wajen cin abincinta. Mama ta zauna sosai tana jiran ta gama cin abinci. Tana zaune sama da tsawon minti 10 sannan inda ta kammala ta ɗago sosai ta zuba mama ido. Cike da fargaba mama ta sake buɗe baki. Dama na zo ne mi sallama ne. Inda gobe idan Allah ya kai mu za mu tafi Kwatano duba jikin mahaifina. Inna ta jinjina kai. Ayya, Allah ya sauke ya kai ki lafiya. Amma na jikin ce za ku, ke da waki na? Ta yi magana tana kwaɓe baki. Ni da Ummita za mu ji. Ke da wa? San ban yadda ba wallahi. Ki bar ta a nan ki je ke kaɗai ki dawo. Allah ya kai ki lafiya, amma ban da wannan yarinyar. Mama ta sake buɗe baki za ta yi magana, inna ta katse ta cikin hanzari. Za ki nuna ban isa ba ne ko kuma mai shafaffiya da mai? Mama ta girgiza mata kanta alamun a'a. To ban yadda ba, ban kuma amince ba. Ta ƙarasa magana tana juyar da kanta gefe. Mama ta yunƙura ta miƙe tana mata sallama. Ta zabga mata wata uwa harara. Aikin banza, ni za a kawo iskanci da munafunci da barkanci, salon aji a yi mata agumu irin na agumawa, a mallake min zuciyar ɗan jikan nawa. To ina, wallahi tallahi ba zan taɓa yadda ba. Haka za ta ƙare, ita ba bazawara ba, ita ba mai aure ba. Jiki a sanyaye mama ta koma ɓangarenta, ta rasa abin da ke mata daɗi. Har yaushe Hajiya Inna za ta samo wa zuciyarta salama? Da farko ta ɗauka soyayya ce ta sa ta hana tarewa Ummita a gidan mijinta, sai daga baya ta fahimci tozarci ne kawai da wulaƙanci da tsantsan ƙiyayya. Tana wannan zancen zuciyar ta nufo ƙofar ɗakin Ummita domin sanar mata abin da ake ciki. Da sauri ta juyo ta nufo hanyar dawowa falon ƙasa sakamakon jin muryar Ma'aruf da ke cewa, na sani kin sani, kowa ma ya sani ba ma son juna, but at least mu mutunta auren da ke kanmu. Kar ki je ko ina, kin ji na faɗa miki ban yadda ki je Kwatano ba. Nan nauyi ajiya zuciya mama ta sauke. Na san wata rana zan yi farin ciki a rayuwata. Ya Allah, kada ka bar su haka, ka cusa musu soyayyar juna a zukatansu, su rayu cikin farin ciki suna masu son juna. Tana zaune Ma'aruf ya fito, ganinta ya sa shi shan jinin jikinsa, ya so ƙeyarsa da yatsansa tare da gyara kwalar rigar shi. Har kin dawo mama? Ta ƙi duban shi saboda kada ya fahimci tana tattare da damuwa. Kanta na kallon wani waje ta ce, eh na dawo baba. Ya ɗauki sama rigarsa da ya cire, ya mayar, ya ɗauki jakarsa ya rataya. To ni zan wuce mama.
Shikenan babana, Allah ya tsare, a gaishe min da kowa. Kada ki manta mama, ki amso min kofi a wajen Usman idan kin je Kwatano. To shikenan, ka gaishe da Sahaima. Ya amsa mata da cewa za ta ji, kana ya fice. Har zai nufi doguwar barandar da za ta kai shi haraba gidan, sai kuma ya fasa, ya juya ya nufi ɓangaren Hajiya Inna. Tana ganinsa ta washe masa baki tana farin ciki. A'a, ka ga fa ubana, hamshaki masu wanka da sosan ƙarfe. Ubana ya fi na kowa, sane da zuwa, ƙaraso ga waje ka zauna. Ta nuna masa kusa da ita. Ma'arif ya ƙi zama kamar yadda ta buƙata, ya tsaya haɗi da jingina bayansa da bango, hannunsa ɗaya a cikin aljihun wandonsa yana dubanta. Ka zauna mana, ka ja ka wani tsaya ƙetare kamar wani haƙori ko kuma in ce tsohon soja. Ba zama ne ya kano ba inna, na zo ne in tambaya yaushe za a kawo min matata. Ta dube shi da rashin fahimta ita ma. Wace matar taka? Ai matarka tana gidanka zaune lafiyar Allah babana. Kin ga inna, bari na fito miki a mutum sak tunda baki gane ba. Abin da nake nufi, Subai'a nake nufi matata. Hope kin fahimta yanzu. Oh, wai wannan yarinya kake nufi? Zugo ka kenan aka yi. To wallahi tallahi zan ba ku mamaki kai da Mero. Ni za a turo wa kai dan ka tozarta ni? Ta zabara ta miƙe tana gyara zaninta. Yi saurin riƙota yana langabar da kai dan ya san tana fita babu inda za ta zarce sai fata ɗin mama ta yi mata ruwan bala'i, shi kuma abin da ba zai so ba kenan a ɓatawa mamansa. Kai inna, daga wasa wasa fa nake miki fa, ta sha zamanta. Sakan min hannu don ubanka. Don girman Allah inna, kada ki tada wa mutane hankali. Tsokanan ki nake, ni fa taimako na kike da baki bari ta kwana ma a gidana tun a baya ba. Kai babana, ba na son munafunci da annamimanci, dan zama da munafukai ya sa kai ma ka koya. Ko ɗaya inna, ba batun munafunci ba ne, amma zauna ki ji. Babu fa zaman da zan yi wallahi, dan na san duk munafunci ne. Nan kwanakin baya kafin aurenku ka ce min santa kake kamar kai hauka, yanzu ka zo ka ce na baka matarka, sannan ka ce taimakon ka ne, wanne hankali na zai ɗauka daga cikin maganganun naka? Ɗauki magana ta ta ƙarshe, dan ba santa nake ba, sai dai kuma ya kamata a ce a matsayinki na babba kin. A matsayina na babba na yi me? Ta katse shi tana dubansa. Ta tare mana inna. Inna ta girgiza kai, tana kallon shi sheƙeƙe, tana kwaɓe baki. Sai dai bayan raina idan ka ga wannan yarinya ta tare a gidanka babana. Ma'aruf ya tsaya shiru yana kallon Hajiya Inna kamar ranar ya so maganinta. Ba zan taɓa bari ta tare a gidanka ba, domin tarewarta babu abin da zai haifar min da shi sai takaici da ciwon zuciya, don ba zan juri ganin ana juya min kai ba. Ma'aruf ya shiru sai keke, sai daga can kuma ya sake riƙo hannunta a cikin nashi. Ki tsaya ki ji inna, ba sai ina son ta ba tukun za ta samu damar juya ni ba. Za fa a juya min kai babana, abin da zuciyata kuma ba za ta ɗauka ba kenan. Ta nan ta dinga zuba masa ruwan bala'i ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ma'arif ya sake kwantar da kai ya ce, ina ki kwantar da hankalinki, ki saurare ni yanzu. Yanzu dan kina tsoron kada ta juya ni, hakan yasa kika ki bari ta tare a gidana tuntuni? Ƙwarai kwa babana, amma idan za ka yarda da sharaɗina ba za ka taɓa kusantar ta ba, shikenan sai ka ɗauke ta ku tafi. Ma'arif ya mata wani irin kallo yana ɗage mata girarsa ɗaya. Ya yi shiru, mama yake tunani, gashi tafiya za ta yi, ba zai ji daɗi da taɓa da ɓacin rai a dalilinsa ba, amma bayan haka da tuni ya nuna wa inna true color ɗinsa. Duk da hakan ma sai ya maka mata rashin mutunci ko ɗaya ne kafin ya fice yanzu. A fusace ya juya yana cewa, kada Allah ya sa ki haƙura, ba za ki mutu ba, kina raye za ta kasance a gidana, kuma a gidana a matsayin uwar ‘ya'yana, ƙarewar sharaɗin kusantarta. Ya fice a sanda Hajiya Inna take cewa ta zama kaza ma ƙarewa haihuwa ko kuma ta zama tantabara ƙarewa aure, shege mai wuya kamar marƙin lema. Duk asirin da aka maka wanda ke tunzura ka da sannu zan karya shi. Har dai ya fice, Hajiya Inna bala'i take zubawa. Har 12 dare tana ɓangaren Abba tare da injiniya da Hajiya Umma tana zuba masifa. Hajiya ta ce, ki haƙuri, ki bari a kai masa matarsa tunda har ya yi magana. Oho, dama da haɗin bakin ki ya zo ya sarfa min rashin mutunci, ai gara da kika fito kika faɗa min na ji. A'a inna, wai dai ɗin uwarki da ubanki, ke ga ki mai ɗako? Dan Allah Hajiya ki haƙuri. Kuma shiru haka ne gaba ɗaya, ai duk bakin ku ɗaya. An ce muku ban sani ba ne ko kuma ban san zugo sa ake ba. To na ga ɗan iskan da zai zo ya yi min iko.
Tana gama faɗin haka ta miƙe da ƙyar ta fice tana sababi. Tagumi suka gaba ɗayansu suka bi ta da kallo. Injiniya ya miƙe yana furta, "Allah ya kyauta." Nan dai ya bar ɗakin. Abba da Umma kuwa kasa magana suka yi. Washe gari sai da direban ya kusan mai boda, sannan mama ta kira Ma'aruf ta shaida masa ta wuce ita kaɗai, Ummita na gida. Ya yi shiru, sai daga can ya ce, "To mama, Allah ya tsare." "Amin. Dan Allah ka sanarwa Ummita, dan bata san da fitowa ta ba, na san tana can tana bacci." "Oke mama, insha Allah, Allah ya tsare hanya, ku sauka lafiya." Sai ƙarfe 9 Ummita ta tashi a gigice, don ko sallah asuba ba ta yi ba. Da gudu ta nufi bayi, ta yi wanka da alwala, ta fito cikin sauri, ta zura hijabi akan kayan baccin jikinta. Nan ta tada sallah, tana idarwa ta yi ɗakin mama. Kiristai saboda ganin kayanta a zuba akan gado, saɓanin jiya da ta shirya su a cikin akwatin da mama ta zuba nata kayan. Da sauri ta sako falon sama tana kiran sunanta. Cak ta tsaya sakamakon ganinsa zaune yana aikin tura saƙonni a sistem ɗinsa. A hankali ta ƙaraso ta ci gaba da kiran sunan mama. "Kina ina mama? Mun makara fa." Kan shi ya ɗago yana kallonta cikin kayan baccin da ke jikinta. Gashin kanta zaɓe a bayanta. "Malama, ki sassauta muryarki, domin ku tafiyan mama ta yi nisa, dan kila zuwa yanzu ta kusa shiga ƙasarta." Zubewa Ummita ta yi a ƙasa kusa da shi tana dubansa da takaici. "Kina kallo na, dama ai na ce miki kada ki je, ashe abin na ranki." Ya yi shiru ya ci gaba da aikinsa yana ciza lips ɗinsa. Aiko tana gama jin abin da ya ce ta miƙe za ta fice waje. Ji ta kawai ya fusgo ta ta faɗa jikin shi, kaɗan ya rage sistem ɗinsa ba ta faɗi ba. Haɗuwar da jikinsa ya yi ya sa ƙirjin shi ya ci gaba da dokawar da take Ma'aruf ya damƙe ƙugunta da duka hannuwansa saboda jin yadda yake ji a cikin ransa. Cikin bala'i ya ce mata, "Dan iskanci da fita zaki haka daga ke sai rigar bacci?" Kuka Ummita ta rushe masa da shi. "Ni ka sake ni." Bakinsa ya kai cikin kunnenta yana hura mata iskar bakinsa a hankali, sannan ya ce, "Saki nawa kike buƙata?" A matuƙar firgice ta ɗago idanunta ta zuba a cikin nashi, ya kashe mata idansa ɗaya. "Tell me, saki nawa kike so?" Take gabanta ya shiga faɗuwa, ko da ba ta son shi, ba za ta so ya sake ta tana gidansu ba tare da ta tare a gidansa ba. "Kin yi shiru, ko ba sake kike buƙata ba?" Kamata girgiza masa kanta, sai dai kawai ta sake rushe masa da sabon kuka. "Kada ki sake wannan kuskuren, sannan kar ki ga ina magana a kanki ki ɗauka ko na fara son ki ne, ina kishin ki. No, ba haka abin yake ba, kuma hakan ba za ta taɓa kasancewa da ke ba, domin ba za mu taɓa son juna ba. Duk abin da nake ina yi ne saboda aurena da ke kanki. Ya zama dole ne kishin aurena, saboda ni ba addayus ba ne, mutumin da baya kishin iyalinsa." To ‘yan uwa, ku dakace mu a nan, sannan ku biyo mu zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa. Kada ku manta wajen ci gaba da danna mana subscribing gami da yin liking da comment wajen ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku ci gaban wannan labarin. Mun gode.